Yau ranar Lahadi 10 ga watan Satumba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanan labarai.
To Sarfilu, wata girgizar ƙasa mai ƙarfin ma'aunin 3.9 ta girgiza 'yan ƙasar Morocco a yau Lahadi, yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da gano waɗanda ke da rai a cikin ɓaraguzai. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar G20 sun yi gaisuwar girmamawa ga Mahatma Gandhi a yau Lahadi, wanda ya gwagwarmayar da ba ta tashi hankali ba wajen 'yantar da India daga mulkin Burtaniya. Rasha ta harba jirage maras matuƙa kusan uku a birnin Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, a yau Lahadi.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa hukumomin jamhuriyar Nijar sun zargi Faransa da shirye-shiryen kai mata hari.
Ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba, wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba.
Haka kuma za a ji cewa ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas sun gudanar da wani taro a Maiduguri tare da sanar da abin da ke damun yankin.
Ƙungiyar ce babban abin da ke damunta shine batun matsalan 'yan fashin daji da kuma ya tashi da wasu sassan Najeriya zuwa arewa maso gabacin Najeriya.
Daga nan za mu leƙa ƙasar Ghana, inda majalisar dokokin ƙasar ta amince dokar haramta zargin maita a ƙasar. Sai kuma shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Ga kuma labaran duniyar. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin ma'aunin 3.9 ta girgiza 'yan ƙasar Morocco a yau Lahadi, yayin da ma'aikatan ceto suke aikin gano waɗanda ke da rai a cikin baraguzai a cikin garuruwa, sakamakon mummunar girgizar ƙasar da ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 2,000 a daren Juma'ar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa girgizar ƙasar mai ƙarfin 6.8 ta shafi mutane kusan 3,000, wadda ita ce girgizar ƙasa mafi ƙarfi a cikin ƙarni. Ayyukan ceto suna tafiyar hawainiya, kuma wasu 'yan ƙasar Morocco na ƙorafi a kafafen sada zumunta cewa gwamnatin ƙasar ta ki ba da dama ga ƙarin ma'aikatan ceto da su shiga ƙasar domin taimakawa. Makwabta na ci gaba da neman mutanen da suka makale a cikin baraguzai da suka gangaro daga tsaunukan Atlas, inda gidajen laka da na siminti da ma na duwatsu suka ruguje. Saurayen masallatai sun kakkare, haka kuma tsohon birnin Marrakesh mai daɗaɗɗen tarihi ya lalace. Girgizar ƙasar ta ranar Juma'a ta tarwatsa gidajen da aka gina da ba za su iya jurewa yanayin ba, lamarin da ya sa mutane suka makale a cikin karikice, wasu kuma suka fice daga gidajensu a cikin fargaba. Shugabannin ƙasashen ƙungiyar G20 sun kai gaisuwar girmamawa ga Mahatma Gandhi a yau Lahadi a cibiyar tunawa da Raj Ghat da ke Delhi, wadda aka sadaukar ga Gandhi, wanda ya gwagwarmayar da ba ta tashin hankali ba wajen 'yantar da India daga mulkin Birtaniya. Shugabannin ƙasashen duniya da ke halartar babban taron G20 na bana na tsawon kwanaki 2 a India sun cimma matsaya a jiya Asabar kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Yarjejeniyar ta jiya Asabar dangane da rikicin ta zo da sassauci fiye da wadda aka gudanar a taron shekarar da ta gabata. A bara ƙungiyar ta G20 ta yi Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine tare da kira ga Rashar da ta janye daga dakarunta. A bara wato to sai dai wannan shekara matsayar ƙungiyar na tattare da ƙarancin Allah wadai da ci gaban kasancewar Rasha a Ukraine. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya zargi Firimiyan ƙasar China da yin kutse a demokuraɗiyyar Birtaniya wanda ba za a lamincewa ba. Hakan na zuwa ne bayan wata jarida ta ruwaito cewa an kama wani mai bincike a majalisar dokokin ƙasar a farkon wannan shekara bisa zarginsa da yi wa Beijing leƙen asiri. Sunak ya ce ya taɓo batun tare da Premier Li Qiang a lokacin da su biyun suka haɗu a babban taron ƙungiyar G20 a India a yau Lahadi. Ya ce kuma ya bayyana matuƙar damuwarsa. Rundunar 'yan sandan birnin London ta tabbatar da cewa an kama wani mutum mai shekaru 20 da kuma wani mai shekaru 30 a watan Maris a ƙarƙashin dokar sirrin gwamnati. To sai dai ba a kai ga tuhumar ko ɗaya daga cikinsu ba. Jaridar Sunday Times ta ruwaito cewa matashin mai bincike ne na majalisar dokoki wanda ya aiki tare da manyan 'yan majalisa daga jam'iyyar masu ra'ayin 'yan mazan jiya mai mulki.
To nan ba da jimawa Murtala zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar. Amma kafin nan, sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar sun zargi ƙasar Faransa da fara shirye-shiryen kai farmaki a ƙasar da haɗin gwiwar ƙungiyar CEDEAO, kamar yadda suka ƙudura aniyar yi a baya da nufin mayar da hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan kujerarsa. Kawo yanzu Faransa bata mai da martani ba, yayin da 'yan Nijar suka fara bayyana zulumi akan wannan sabon al'amari.
Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Amadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwarya sun yi tur da abin da suka kira manakisa da ke hangen katse hanzarin 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin takwana ita ce hanya mafi ala a yanayin da ake ciki a yau, in ji shugaban gamayyar ƙungiyar fararen hula na Réseau Espérance, Muhammad Bashar.
Kowa ya kamata ya ɗar mai ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin za a farawa. Kenan ya kamata ƙasar Nijar yanzu ta ɗauki duk ƙwararrun matakai kuma ta kirawo duka ƙasashe da take kawance da su wanda suka yarda su goya mata baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ta ce ba ta son shi wannan ambasada ite ya tahi, kuma ta ce dakarun ƙasar Faransa su yi ƙoƙari su yi gaba.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa.
Hakika abin ya tayar muna hankali, yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Labari ne mai ba da tsoro, labari ne wanda mun yi tir da Allah wadai da shi. Sannan kuma muna kira ga shugabanni da ƙasashe wanda ke niyyar kawo farmaki da su daina. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna, a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diplomasiya, saboda kawo farmaki abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai.
Sanarwar ta kara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tantauna tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki. Lamarin da ke fayyace rashin gaskiyar da ke tattare da wannan kuduri, wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada iyaye da kakanni. Saboda haka ta buƙaci al'umma ta ci gaba da jajircewa don cimma nasara a wannan fafutuka ta nuna ɗiyauci. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Solomon Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala ya da mana da ƙarashin labaran duniyar.
Shugaban Amurka Joe Biden ya buɗe wata 'yar gajeriyar ziyara a ƙasar Vietnam, inda ya shaidawa shugabanninta cewa ƙasashen su na da damar fasalta yankin Indo-Pacific na tsawon shekaru da dama masu zuwa. Biden ya shaidawa babban sakatare na Vietnam cewa ƙasashen su abokan hulɗa ne masu muhimmanci a cikin abin da yake ganin lokaci ne mai muhimmanci. Sakatare Janar Nguyen Phu Trong ya amince cewa suna da kyakkyawar dama domin faɗaɗa dangantakar su. Vietnam tana ɗaga darajar Amurka zuwa matsayin cikakkiyar abokiyar hulɗa, to amma Washington na matsayi ɗaya da China da Rasha. An yi wa Biden kyakkyawan marhabin a Vietnam a yau Lahadi ta hanyar wani ƙayataccen biki a wajen fadar shugaban ƙasar. A ƙarshe, Rasha ta harba jirage maras matuƙa kusan guda uku a birnin Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, a yau Lahadi. Harin da aka kai da sanyin safiya ya ɗauki kimanin sa'o'i 2 Inda tarkace suka mamaye birnin. A halin da ake ciki, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce a yau Lahadi yankin Pskov na Rasha kusa da kan iyakar Estonia ya shirya sintirin tsaro na sa kai domin kawo ƙarshen hare-haren da jiragen sama maras matuƙa suke kaiwa sansanin Kresti. Ma'aikatar ta ce saboda ƙarancin jirage maras matuƙi na quadcopter, kusan ba shakka an ƙaddamar da hare-hare a Kresti daga Rasha. Mai yiwuwa kuma 'yan sintiri na sa kai za su kasance wata garkuwa, a cewar ma'aikatar. Amfani da masu aikin sa kai ya nuna cewa akwai yiwuwar ƙarancin jami'an tsaro da aka horar da su a cikin Rasha, in ji ma'aikatar. Shugaban hukumar leƙen asirin Ukraine, Kyrylo Budanov, ya faɗa a jiya Asabar cewa za a ci gaba da kai farmaki kan sojojin ƙasar Ukraine a cikin watanni masu zuwa ba tare da la'akari da rashin kyawun yanayi ba, lokacin da zai wuya a iya aiwatar da yaƙi.
Murtala Faruk Sanyi na ke ya karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas guda shida sun gudanar da wani taro na takwas a garin Maiduguri don tattauna matsalolin da ke addabar yankin da neman hanyoyin da za a bi don warware magance ko magance matsalolin. Wakilin Haruna Dauda Biu na ɗauke da wannan rahoton.
Ƙungiyar gwamnonin shi arewa maso gabacin Najeriya guda shida sun gudanar da taro karo na takwas a garin Maiduguri, inda suka tattauna matsalolin da ke addaban su da kuma hanyoyin da za a bi don magance wannan matsalolin. Ƙungiyar ta ce babban abin da ke damunta shine batun matsalan 'yan fashin daji da kuma ya tashi da wasu sassan Najeriya zuwa arewa maso gabacin Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar na bayanin bayan taro, kuma gwamnan jihar Adamawa Alhaji Ahmadu Fintiri ya karanta manema labarai a daren jiya.
A new dimension of growing banditry is added to worsen the security situation in the sub-region. Bandits are now moving towards the northeast.
Ya ce batun 'yan fashin daji ya kara ta'azzara batun matsalar tsaro a yankin, kuma wannan ya zo ne sakamakon irin cin masu da sojoji suke yi ya sa waɗannan barayin daji suna zuwa ɓangaren shiyar arewa maso gabacin Najeriya, kuma an fi samun irin waɗannan matsalolin a jihar Bauchi da Gombe da kuma jihar Taraba.
The case is becoming worse in Bauchi, Gombe and Taraba. Forum calls on the federal government to urgently intervene to address the issue.
Don haka wannan ƙungiya na gwamnoni na kira ga gwamnatin tarayya da shigo don magance wannan matsala.
The forum is aware that some traditional rulers and other local authorities are conniving with the bandits, giving them shelter and cover to commit crimes within the sub-region.
Sanarwar ya kara da cewa sun samu labarin cewa akwai wasu daga cikin sarakunan gargajiya da suke ba waɗannan barayin daji mafaka ko kuma su taimaka masu don su aikata ta'addanci a yankin.
The forum unanimously resolved to decisively deal with any traditional ruler or community leader that is found to be harboring or conniving with the bandits.
Sanarwar ya kara da cewa za su ɗauki matakin hukuntawa ga duk wani basaraken gargajiya da hannu cikin wannan aika-aika na ɓoye irin waɗannan barayin daji. Suka ce akwai kuma matsalar da aka fara fuskanta na tono ma'adanan ƙasa ba bisa ka'ida ba.
The link between mining activities and insecurity.
Suka ce kamar yadda aka sani, batun matsalar rashin tsaro da kuma tonon ma'adanan ƙasa shi ma wani matsala ne babba. Ƙungiyar ta ce batun sauyin yanayi na daga cikin ababen da ke damun su.
The issue of flooding that had affected the states, leading to destruction of properties and loss of livelihood.
Kuma batun matsalan ambaliyar ruwa da aka samu ya ɓannata gidaje da gonaki da dama, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara wahalhalu a cikin jama'a. Don haka akwai buƙatar dakatar da batun sare itatuwa barkatai.
The roads from Enugu to Maiduguri is in deplorable state. Equally worse is the railway from Enugu up to Maiduguri. Is calling on the federal government to look into the situation, consider the reconstruction of this basic infrastructure along Enugu Maiduguri.
Ƙungiyar ta kuma nuna damuwarta game da lalacewar manyan hanyoyi da kuma layin dogo, musamman ma hanyar da tashi daga Maiduguri zuwa Enugu, mafi muni ma hanyar jirgi da ya tashi daga Maiduguri zuwa Enugu. Don haka suka kira ga gwamnatin tarayya da ta sa hannu don gyara waɗannan hanyoyi da ma hanyar jirgin ƙasan. Taron da ya samu halartar gwamnoni guda huɗu da shirya arewa maso gabacin Najeriya, kama da mai masaukin bakin, wato shugaban gwamnonin shiya arewa maso gabacin Najeriya, Professor Babagana Umara Zulum na jihar Borno. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna Dauda Biu.
Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta wato ta yunƙura wajen samar da dokar haramta zargin maita tare da rufe sansanonin da ake tsare mayu a Ghana. Matakin na zuwa ne bayan kashe wata tsohuwa mai shekaru 92 da aka yi a shekarar 2020 sakamakon zargin maita a wani ƙauye da ke jihar Savannah, ƙasar ta Ghana. Abinda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka koka aka yi. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da wannan rahoton.
Gomman mata kenan suna wake-waken gargajiya a ɗaya daga cikin sansanonin da ake tsare da mayu a Ghana, wato Ngani Witch Camp da ke jihar Arewa mai nisan ƙasar. Wuni wata tsohuwa ce da ta gudu ta zo sansanin sabida fargabar kada a kashe ta, ta faɗa wa Muryar Amurka cewa,
Ti yiiri maa kpali kuuli.
"Na shafe shekaru 5 a nan kuma ba ni da ƙarfi da zan yi wani aiki, a don haka ina dogaro ne akan kyaututtukan da ake ba mu a nan wajen ciyar da kaina. An tabbatar da cewa ni ba mayya ba ce, amma ina fargabar komawa gida sabida kada a kashe ni, a don haka na saura cikin wannan sansanin. Ina da 'ya'ya kuma tsare ni a nan ya raba ni da su."
Taali wo maa ki chaani ba.
Wani rahoton da wata ƙungiyar zaman kanta mai fafatukan kare hakkokin bil'adama musamman mata a Ghana, Songtaba, ta fitar ya nuna cewa kashi 66.5 cikin ɗarin mutanen da ake tsare da su a sansanonin mayu a Ghana zaurawa ne da mazajensu suka rasu. Rahoton ya kuma kara da cewa kashi 97 cikin ɗari suna fama da matsalan kuncin rayuwa, abin da ya saba wa dokan kare hakkokin bil'adama na ƙasa da ƙasa. To sai dai a wani ɓangare na neman kawar da wannan matsala na cin zarafin waɗanda ake zarga da maita, Majalisar Dokokin ƙasar Ghana ta yunkura wajen samar da dokar da za ta hukunta masu zargin maita tare da rufe sansanonin da ake tsare da su. Francis Xavier Sosu, wakilin majalisa da ya jagoranci gabatar da kudirin dokar, ya ce:
When you are accused as a witch,
"Bisa al'adan wasu kauyuka a jihohin arewa mai nisan ƙasar Ghana, da an zargi wani da maita to za a iya kashe shi. Shekaru da suka gabata, ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama na ciki da wajen ƙasar Ghana har da ma Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi yunkurin shawo kan wannan matsala ta zargin maita, amma ya ci tura. Ina ganin a matsayinmu na jagorori ya kamata mu shirya mu kai mutane wurin da ya dace ko da ma ba sa son haka." Wasu ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama sun yi marhaba da wannan yunkuri na Majalisar Dattawan ƙasar. Genevieve Partington, daraktar ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai fafutukan kare hakkokin bil'adama ta Amnesty International, ta bayyana gamsuwarta bisa wannan mataki da Majalisar Dattawan ƙasar Ghana ta ɗauka, inda take cewa a yanzu duk wanda za a samu da laifin cin zarafin wani ta hanyar kai masa farmaki ko kuma zarginsa da maita zai iya fuskantar hukuncin daurin shekaru 5 a gidan kaso. A don haka wannan abu ne mai muhimmanci sosai.
You can go to jail for a period of up to 5 years. I think this is something very important.
Ita ko daraktar ƙungiyar kare hakkokin bil'adama ta ƙasar Ghana, Songtaba Lamnatu Adam, ta kara da nata murya inda take cewa:
Of us working around issues of human rights, especially for women who have been excluded and are banished, declared as witches and live in very deplorable situation.
"A matsayinmu na masu aikin kare hakkokin bil'adama musamman mata da aka mai da su saniyar ware sabida zargin maita kuma suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali. Muna farin ciki sosai bisa wannan yunkuri na Majalisar Dattawan ƙasar Ghana."
It came very exciting to us when the bill was passed.
A shekarar 2014 ne gwamnatin Ghana ta yi nasarar rufe ɗaya daga cikin sansanonin mayu da ya kai shida a ƙasar. Halin yanzu dai saura biyar. Masharhanta na ganin wannan yunkurin zai taimaka wajen rufe saura biyar tare da kawo karashin wannan matsala ta zargin maita a Ghana. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi.
To Allah kyauta, a gaida Hamza Adam. Wannan shirin na zuwa muku ne ga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31.
Madalla. A cikin shirin na wannan lokaci za mu taɓa batun kuɗin Elon Musk da ke ci gaba da jawo cece-kuce a dandalin Twitter da ma wasu kafofin sada zumunta kamar su Instagram da Facebook. Tun lokacin da attajirin ɗan kasuwa Elon Musk ya mallaki dandalin Twitter ne ya fara ɗaukan matakai na nuna kamfanin ya koma na kasuwanci da zai riƙa samun riba. Sabbin tsare-tsaren na kamfanin Twitter dai sun baiwa masu amfani damar wallafa ababe don inganta haɗin gwiwar mabiya da ƙirƙirar sabbin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Sai dai al'amarin ya fara rikidewa zuwa ga matasa na wallafa abubuwa da ka iya lalata tarbiyya, tunzura al'umma akan batutuwa kamar addini, kabila, yanki, jinsi, launin fata da dai sauransu. Lamarin da aka fara kwatanta yanayin amfani da damar a matsayin wani abin damuwa.
Sunana Muktar Modibo, na aiki da wata ƙungiya da ake ce ma Follow the Money. Gaskiya wannan lokaci da muka Samu kanmu wani abu ne wanda gaba ɗaya ya zama abun tashin hankali, wanda wani manhaja ne ke ba da ɗan kuɗi don impression, sai zamana mutane dai haka suna sa wa'yansu abubuwa wanda bai dace ba. Tsakani da Allah, ina ji ya kamata mu matasa kuma ko mutane masu using wannan social media mu gane cewa yana da wani implication wanda a nan gaba za a zo a nuna ma 'ya'yanka ko jikokinka a ce ga abin da kai, kuma babu abun da ya wuce wannan bata sunan gidanku. So ba matasa kaɗai ba ne suke yin wannan abubuwa da ake, kuma ba a Najeriya ko a Afirka, ina ji abu ne da ya shafi duniya gaba ɗaya wanda kaɗan.